Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman karawar wasan ƙarshe na gasar cin kofin Euro. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Sifaniya ta shirya tsaf domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Euro. Dole mu dubi wannan wasa ko shakka babu tare da shawagi da za mu yi a yankin kudancin wato Amurka a daidai wannan lokaci. Tunda shi ma wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa Amurka an riga an iso, inda a sanyin safiyar ranar Litinin ake sa ran cewa jerin ƙungiyoyin guda biyu, ƙasar Colombia da ƙasar Argentina, za su tunkari junansu a wannan wasa na ƙarshe. Za mu dubi rahotanni a kasuwar musanyar 'yan wasa birnin Madrid. Akwai rahotanni dangane da shirin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na inganta tawaga, musamman kan ɗan wasa Lenin Yoro na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille, shin ina ne aka kwana? Za mu dubi rahotanni daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. A Liverpool ma akwai takaitattun bayanai ko shakka babu. Kazalika za mu ji rahotanni daga birnin Manchester, ɓangarorin guda biyu, United da City, kafin kuma mu dangana domin jin bayanai a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, yunkurin ta na Cefano João Neves, dan wasa wato Julian Alvarez na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, tare da furcin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli Antonio Conte kan dan wasan ta na gaba Kvaratskhelia da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG take zorci a daidai wannan lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba dai a daidai wannan gabar mu fanta ma cikin tattaunawar, amma kafin sannan dole mu mika saƙon godiya ga mutane bi a daidai wannan lokaci. Yunus wanda yake ƙasar Libya, a daidai wannan gabar muna godiya da saƙon ka na musamman da ka turo domin a cigaba da ka bayani tare da ƙara ƙarfin data. A daidai wannan gabar muna godiya 100% Yunus na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ƙasar wato Libya a daidai wannan lokaci. Akwai Ahmadu Zaki shi ma na Niger, muna godiya da gudunmawar ka a daidai wannan gabar, duk da ba ma tare a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Euro da kai a daidai wannan lokaci, tunda kai ka riga ka furta kana tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila ne a wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin Euro. Amma dole za mu dubi wannan karawa kuma da shi za mu faru ƙwarai da gaske. Akwai Suleiman na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, Suleiman mai Barcelona wanda yake jihar Kaduna, ya lalibe ni ƙwarai da gaske, ce mun kwana biyu an ji shi shiru, hatsari yayi ƙwarai da gaske. Ya tabbatar min da haka, ya ce wanda ya suka yi hatsarin tare da shi ma ya rasa ransa ƙwarai da gaske. To muna addu'an wannan bawan Allah abokinka da ya rasa ransa, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ƙarshen wahalar kenan. Kai kuma da kake jinyar rashin lafiya na wannan raunuka da ka samu daga wannan hatsari, Allah ya sa ka fara ni, Allah ya sa da abin da ya tare, kuma Allah ya sa hakan shine mafi alheri a gare ka a daidai wannan gabar. Suleiman na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, mun miƙo saƙon jajen mu ƙwarai da gaske ilahirin mutane na shafin Kurra baki ɗaya wanda da yawuna duka suke magana a daidai wannan lokaci. Muna mika saƙon jaje tare da kuma ta'aziyar rasuwan abokinka a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana gasar cin kofin Euro, wasan ƙarshe, karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila, wannan wasan ƙarshe da zai gudana a daren ranar Lahadi. Mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya Luis de la Fuente ya ce babu wata ƙungiya da za ta iya kallon wannan wasa a tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu ta ce za ta yi nasara. Harry Kane na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila, wanda ya kasance kaftin ɗin ƙungiyar, shi da kansa ya ce zai iya ba da ko menene yake da shi a tarihinsa na taka wasa don ya girgiza wannan kofi na gasar cin kofin Euro ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila. Sai na zauna na duba abin baki ɗaya, na ce to wai Kane kan ma me yake da shi ne da har zai ce zai ba da a bashi gasar cin kofin Euro in ban da neman magana ba? To ka dai ji ba'asi daga bakin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya Luis de la Fuente, wanda ƙwarai da gaske ba'asin nasa shine abin da za mu tsaya mu gani a daidai wannan lokaci, kuma mu ɗora jerin ƙungiyoyin guda biyu a kan sikeli, musamman dangane da rawar da suka taka a wannan gasa na cin kofin Euro. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya a wannan gasa na cin kofin Euro ta taka rawa na musamman. Ko ni ban yi tsammanin ƙungiyar Luis de la Fuente za ta je irin matakin da ta ci ba, musamman idan kai la'akari da irin gwagwarmayar da ƙungiyar ta yi a 'yan shekarun da suka gabata. Ka tuna gasar cin kofin duniya na shekara ta 2022, kuma rabi da kwatan 'yan wasan su ne aka kwaso su aka kawo su nan. Kawai gogewa ne da shi Luis de la Fuente ya samu ya saka a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya, shine bambancinta da tawagar ƙungiyar ta ƙasar Spaniya da suka taka leda a gasar cin kofin wato kofin duniya na shekara ta 2022 miladiya. Kwarai da gaske wannan tawaga ta inganta. Mun ga sauye-sauye da mai horaswan yayi, musamman matasan 'yan wasa guda biyu sabbi da ya samo, Lamine Yamal da kuma Nico Williams, a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Spaniya a daidai wannan lokaci. Waɗannan 'yan wasa guda biyu sun taka rawa na gani in faɗa, kuma sun tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya matuƙa wajen ganin cewa ta kai bantanta, Ta kuma tsinci kanta a wannan mataki na neman girgiza wannan kofi na gasar cin kofin Euro. Idan ka duba lissafin yadda yake, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwarai da gaske a matakin da ya cancanci ba dole ka ba wa tawagar 'yan wasan ƙungiyar baki da ba malami Neymar ko Nico Williams kaɗai su bi ba, hatta Alvaro Morata da bashi da ƙwallo a wannan gasa ya cancanci dukkan yabon da ya samu a daidai wannan gabar, saboda 'yan wasan da bazarsa suke taka rawa, gogewansa yana tallafa musu, nagartarsa yana tallafa musu wajen ganin cewa sun ɗaga hankalin 'yan wasan baya, sun kuma ba da 'yan wasan tsakiya na ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya sun zira ƙwallayen, musamman Dani Olmo wanda daga shigarsa wannan tawaga zuwa yanzu ya zira ƙwallo a wasan zagaye na 16, wasan kusa da na ƙarshe da kuma wasan dab, wato dab da na kusa da na ƙarshe gabaki ɗaya wannan gasa na cin kofin Euro. Kwarai da gaske tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya ta doke ƙasar Georgia, ta doke ƙasar wato Jamus mai masaukin baki, wanda a nan ne ma aka gwada imanin ƙungiyar ƙwarai da gaske kafin kuma ta samu gagarumin nasara akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa. Duka jerin ƙungiyoyin ƙasar Germany, ƙasar Jamus ne kawai zaka iya gani ka ce eh, ita ma ta kai matakin da ya kamata a ce ta yi wani abin kirki a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya, kuma ta yi. Dan da kyar ƙasar Sifaniya ta kwaci kanta, haye rijiya suka yi da baya suka tsinci kansu a wannan mataki na wasan ƙarshe bayan sun taka rawa na gani in faɗa a karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya. Dole ne tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya ta kasance tana da ƙwarin gwiwa, kamar yadda kaga matashin ɗan wasan ta Lamine Yamal yake da ƙwarin gwiwar tunkaran wannan wasa da kuma irin ƙwallo da yake buga a wannan gasa. Lamine Yamal ya cika shekara 17 ƙwarai da gaske a ranar Asabar, wanda ya kasance ya cika shekara 17 tunda a wannan ranar Asabar 13 ga watan Yulin shekara ta 2007 aka haife shi, wato miladiya kenan. Lamine Yamal yanzu ɗan shekara 17 ne ba ɗan 16 ba, amma idan ka juya baya ka kalli rawar da ya taka a lokacin da yake shekara 16, za ka fahimci bayanin da kowa yake a shirin tunkarin wannan wasa. Na ga bayanan Harry Kane dangane da Lamine Yamal, shi kansa ya ce ɗan wasa a shekara 16 irin wannan rawa da ka taka gaskiya rawa ne da ya kamata a jinjina ɗan wasan, ya ce irin ƙwarin gwiwa da kuma kwanciyar hankali da nagarta da yake da shi ƙwarai da gaske abin jinjinawa ne. Sun kare tun kafin a je ko ina. Ƙasar Ingila a wannan mataki tare da kaftin ɗin nata Harry Kane, shekaru 55 kenan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila bata lashe ko kofin shan ruwa ko guda ɗaya ba. Ina ga maka babu wani abu takamaimai da suke da shi wanda za su iya nunawa a wannan gasa na cin kofin Euro ko gasar cin kofin duniya ko ma Nations League ɗin nan ba su taɓa lashewa ba gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila ana maganar shekaru 55 a wannan mataki a sansanin ƙungiyar ta wato ƙasar Ingila. Idan ka duba lissafin yadda yake, ƙungiyar ta farfaɗo ƙwarai da gaske, musamman daga wasannin ta na rukuni wanda an haɗa jerin ƙungiyoyi da suka ƙware wajen yin canjaras, amma duk da haka ƙasar Ingila ta samu nasarar ta guda ɗaya ta ɗan haɗa gabas da yamma, kudu da arewanta, ta tsinci kanta a wannan zagayen na wato wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin Euro. Ta yi gwagwarmaya a karawa da ƙasar Switzerland, ta haye rijiya da baya a bugun da kasi mai tsaron gida. Ta yi gwagwarmaya a karawar ta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ni da ina suka buga wasan kudab da kusa da na ƙarshe ne ma quarter final, wanda an je zagaye na wato menene sunansa, bugun da kasai mai tsaron gida ma a wannan wasa ne ko a'a Kane ne ba su nasara bayan Jude Bellingham ya warware. Slovenia ne ko Slovakia, ɗayan biyu ina ga Slovenia da Slovakia na daɗe ga muku ni suna rudar da ni. To ɗaya daga cikin su suka tunkara a wannan zagaye na wato wasan zagaye na 16 ƙasar Switzerland, wasan dab na kusa da na ƙarshe quarter final, wanda wannan ma an ji bugun da kasai mai tsaron gida. Wasan kusa da na ƙarshe ne kacar suka samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Netherlands cikin wato mintuna daidai da aka fafata wannan wasa mintuna 90. In ka kula a wannan karawa, a mintuna 45 na farko ƙasar Ingila ta samu kanta a wannan wasa. Sun tashi hankalin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Netherlands cikin kwanciyar hankali, suka yi ta yunkurin kai zirin harin zira ƙwallo, amma duk da haka hakarsa bata cimma ruwa ba, inda zancen ya kwana mata kenan. Ƙwallo ɗaya kacal suka samu nasarar zira, kuma shi ɗin ma a bugun da kai sai mai tsaron gida ne da Harry Kane kaftin ɗin ƙungiyar ya zira wannan ƙwallo. Duk da mutane da yawa sun sanya alamomin tambaya dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila da wannan bugun da kai sai mai tsaron gida, amma dai sun riga sun samu wannan bugun da kai sai mai tsaron gida, sun kuma yi abin da ake tsammani daga gare su, su zira wannan ƙwallo kuma su tsinci kansa a wannan mataki na wato danganawa wasan kusa da na ƙarshe a gasar ta cin kofin Euro. Bayani shine kamar da na faɗa, ana tafiya ne suna ƙara samun inganci, suna ƙara samun ci gaba. Amma da aka dawo daga hutun rabin lokaci, ƙasar Netherlands ta gano cewar matsalan yana tsakiyar fili ne, sai suka ɗaure tsakiyar filin gabaki ɗaya, sai aka canji, Vegas ta shigo suka taka tare da 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila. Shikenan sai ƙasar Ingila ta koma matakin da muka santa, ta gagara Balla ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Netherlands a ɓangaren baya da zira ƙwallo a wannan karawa. To kaga ku tsakiyar filin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya, ko an ɗaure shi ko ba ɗaure shi ba ɗaure ki, duk inda kake da Rodri ka san cewa Rodri jan wuya ne, zai kai ka ga matakin da baka yi tsammani ba ma. Ka dubi karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa malam, ya mamaye ko ina gabas da yamma kudu da arewa, shi kaɗai ne kawai ƙwallon yake ganin ta. Ƴan wasan ƙasar Sifaniya kan ma sun gagar, ko in ce ƴan wasan ƙasar Faransa kan ma sun gagar ganin ƙwallon. Hatta irin ɗan hari da ake kawo ƙarshen wasa ko ɗan matsalan ba ƙasar Faransa ta gagare, saboda Rodri ya riƙe wannan ƙwallon ya ma hana su ganin ta gaba ɗaya. To idan ƙasar Ingila ta kuskura Sifaniya ta mata wannan tsiya, suka mallaki ƙwallo aka mamaye gaba ɗaya ƙwallon suka rasa yadda za su yi da shi, akwai babban damuwa, musamman idan kana da mashahuran 'yan wasa guda biyu wanda suka iya cire mutane a wasa, irin ɗan wasa Lamine Yamal da kuma Nico Williams a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya. Zan so in ga Luke Shaw ya fara wannan wasa in ga yadda zai tunkari ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya. Zan so in ga ɗan wasa Dani Carvajal shi ma ya dawo, Phil Foden ne ko waye ne za a tura masa a wannan ɓangare, Dani Carvajal ya tunkare su. Don shi ma Robin Le Normand na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spain ne ƙwarai da gaske ya shirya tunkaran wannan karawa bayan dakatarwa da jerin 'yan wasan guda biyu suka fuskanta. Idan ka dubi lissafin yadda yake a wato wasan kusa da na ƙarshe da ƙungiyar ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa sakamakon katin gargaɗi da aka ba su, musamman ma wato shi ɗan wasa Dani Carvajal na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya wanda jan kati aka bashi idan baka manta ba a karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus. Bayani guda ɗaya shine a wannan karawa ƙasar Sifaniya tana harin kafa tarihi ne dan ta taɓa lashe gasar cin kofin Euro guda uku ne a tarihinta. Idan har ta samu nasarar girgiza wannan kofi zai kasance ta kafa tarihi, ta zama ƙungiyar ta fi kowace ƙungiya lashe wannan gasa na cin kofin Euro a tarihi. Ni dai na san an ci na shekara ta 2012 a idona. An buga na shekara na 2008 dai gabas da yamma kudu da arewa na kalli ya abin da zan iya kalla. Shekaran 1964 kuma ban san shi ba. Maganan gaskiya kenan, ba amma a haife ni ba lokacin. Mun dai ji labari kamar yadda muka gani a daidai wannan gabar, mun bincika mun karanta abin da zai iya karantuwa, sauran mun rabu da shi ƙwarai da gaske. Amma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya tarihi yana kan kafaɗinta, tana lashe wannan gasa, ta zama ƙungiyar da tafi kowace ƙungiya lashe wannan gasa na cin kofin Euro a tarihi, saboda ƙungiyar ƙwarai da gaske ta taka rawar gani a shekarun da suka gabata, kamar yadda ɗan wasan Lamine Yamal na ƙungiyar ta Barcelona ya lashe takobin cewar ƙwarai da gaske za su yi dukkan mai yiwuwa domin ganin cewar sun kawo wannan kofi gida a daidai wannan lokaci. Samun wannan nasara zai tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya ta lashe gasanni daban-daban guda huɗu a tarihinta na Murzalida. Gasar cin kofin duniya, gasar cin kofin Euro yanzu da ta lashe shi kusan karo huɗu kenan idan ta samu nasarar lashe wannan. Gasar cin kofin Confederations Cup, an ba kuskure nake ba, ko dai Brazil sun doke su, akwai dai Nations League kam ƙwarai da gaske. Na san Nations League yana cikin lissafin. To na bata a wani wuri ne, ina ga Euro, kofin duniya, Nations League, ina ga sun taɓa cin Confederations Cup. Bari dai za mu bincika mu gani a daidai wannan gabar dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya da irin wannan rawa da suke taka ƙwarai da gaske. Amma dai tarihi yana kan kafaɗin tawagar 'yan wasan ta a daidai wannan lokaci, shirin su na tunkaran wannan wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin wato Euro a daidai wannan gabar. Jamilu Lukoro suna nan su 'yan adawa ne, amma na san su Nura Wailare, su ba na shugaban magoya bayan Barcelona, su Ahmad mutanen Algeria, duka magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona suna nan suna goyon bayan Lamine Yamal. Madrid ma tana da Dani Carvajal. Naga Abdullahi na Bala Special su ya zo ya ce mai shi da Allamfir bai san zancen ba, yana nan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci, wai baya so Bellingham ya lashe. Ni ban sanya aka ya dawo daga abin da yake faɗa na cewa shi ga abin da yake so ba. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Yunus ma ya ce kamar baya ƙasar Spaniya saboda duk sun taru wa Bellingham mai girgiza kyautar Ballon d'Or. Shugaban magoya bayan Madrid Buhari Lawan shi kuma ya yi shiru ne kawai, ya ke ba da ba'asinsa saboda ƴan wasan suna ko ina, na san shi dama ba zai raba kafa ba. Ibrahim Dawakin Dakata ko yana Brazil, ku rabu da shi a Brazil kawai. Nan ne daidai da shi ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. To mu dangana yankin kudancin Amurka a daidai wannan lokaci inda ake shirin tunkaran wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa America. Kasar Brazil ta adabo da wannan gasa tun da su sarkin yaƙi su Ibrahim Dawakin Dakata duka sun tafi. Bari mu mai da hankalin mu a nan. Ishaqa wakilin Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire, ina ga shi ma ya bi sahunsa a ƙasar Brazil tun da suna Vinicius Junior ne duka sun tafi da kayan su ƙwarai da gaske. Amma muna nan a nan. Kwarai ku da gaske muna bibiyan gasar cin kofin Euro, muna sane da abin da yake faruwa a gasar cin kofin Copa America. Ishaqan ne ma yake gaya min wai ko Habib ne na Real Madrid yake cewa wai Ban yi magana dangane da James Rodriguez ba. Rodriguez yana ƙwallo. Duk wanda yake kallon Copa America, duk da mu ba ma kallon ta lokacin da ake buga, muna bibiyan ta ne bayan an tashi, ya san James Rodriguez yana ball. A yankin kudancin Amurka nan, ƙasar Amurka da ake buga wannan gasa na cin kofin Copa America, gaskiya James yana ƙwallo. A wannan gasan ya kasance dan wasa mai hatsari a bugun kusurwa. In aka samu bugun kusurwa ko bugun tazara, in James ya saro ta, sai dai kace ana go kawai, ta shiga zare ƙwarai da gaske. To ƙasar Argentina kalubalen da za ta fuskanta kenan a wannan karawa. Amma kamar yadda na faɗa, ni inda zan bi mai da hankali akan wannan gasa a sanyin safiyar Litinin shine yanda wasan zai kasance. Ba na son faɗace-faɗace, ba na son yaƙi, ba na son daba. Ƙwallo kawai muke so mu ga an buga a wannan wasa ƙwarai da gaske, saboda in kaga irin su James Rodriguez din, ka san ƙwallon za a buga. In ka kalli 'yan wasa irin su McAllister, Lionel Messi na ƙungiyar ta ƙasar Argentina, Julian Alvarez, Angel Di Maria, duka 'yan wasa ne wanda sun iya zunzurutun ƙwallo. Kai har su Lisandro da 'yan sara ne na ƙwarai da gaske, sun iya buga ƙwallo. To ƙwallon ni nake so in ga wace iri za a buga, ba wai ai maganin hayaniya ko tashin hankali ko kuma goya ba su shiga fili a ta fafutuka, kamar da muka ga Darwin Núñez na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ya cire riga, malam ya shiga fili aka ta dambatawa da shi a cikin magoya baya. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a wannan karawa na gasar cin kofin Copa America, wasan ƙarshe ƙasar wato Argentina da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Colombia a wannan gasa. Su Luis Diaz ma suna nan a sansanin Liverpool din duka, sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Colombia kai afwa. Luis Diaz, James Rodriguez, akwai wani ɗan wasa fitacce guda ɗaya wanda nake faɗa a wannan wato ƙasar Colombia na manta sunansa, amma dai akwai su kan ƙwarai da gaske 'yan wasa masu nagarta. Mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki, idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You, idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda ba tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin sa na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer, sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi bankwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan mataki. Mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal Mikel Arteta shi da kansa ya fito ƙara ba da ba'asi dangane da ƙungiyar ta Arsenal, amma yanzu ɗaure shi za mu yi da kalamansa, ka jira ka ga abin da zai faru kawai. Mikel Arteta mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ya bayyana cewa a wannan mataki har yanzu suna cikin takaici dangane da rashin nasarar lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, kamar yadda ya faɗa a kwanakin baya ya ƙara nanata wannan zance na cewar tabbas akwai takaici, musamman idan ka kalli yadda suka zo dab da lashe wannan gasa ƙwarai da gaske. Ya Bayyana cewa suna aiki tukuru domin su inganta abubuwa, su kawo ci gaba a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, kuma su rage wannan tazara tare da ɗinke shi tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wannan gasa na ajin Premier. Ƙwarai da gaske ya jaddada wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Kuma ya yi magana dangane da karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, ya ce sun kai kusan mintuna 30 na ƙarshe a wannan wasa, suna da fatan girgiza wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin Mikel Arteta a daidai wannan lokaci, ya bayyana cewa suna aiki tukuru domin ganin cewa sai inganta abubuwa. Ya ce har yanzu gasar cin kofin Euro da gasar cin kofin Copa America baya musu adalci. Abubuwa suna tafiya cikin saiɗi a daidai wannan lokaci, babu hanzari ko kaɗan a cewar Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ai yanzu kan ƙarya za ta ƙare. Za a kammala gasar cin kofin Euro yaushe? Ranar Lahadi. Za a ƙarƙare gasar cin kofin Copa America a sanyin safiyar Litinin. Ba wannan gasanni ba ne suka dakatar da gasar, suka dakatar da yunkurin su na cifano dan wasa wato Riccardo Calafiori. Hasali ma Arsenal ficewar ƙasar Italiya a gasar cin kofin Euro shine abin da yake ƙara tallafa mata domin ganin cewa ta samu nasarar ɗaukar ɗan wasa Riccardo Calafiori cikin lokacin da ya dace. Amma Arsenal ta tsaya ana ta kwan gaba kwan baya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna tana buƙatar kuɗi, Arsenal ba ta son hidda kuɗi. Kuma kuɗin nan akwai su ƙwarai da gaske idan ka dubi lissafin yadda yake. Damuwan kamar yadda faɗa shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna tana so Arsenal ta biya maƙudan kuɗaɗe sama da wannan euro miliyan 50 ɗin ma a cikin rahotanni shine abin da ƙungiyar take buƙata a wannan mataki. Tana so Arsenal ta biya fiye da wannan euro miliyan 50. Arsenal kuma hasali ta yin ta ma bai ma kai kusa da wannan euro miliyan 50 ɗin ba. Rahotanni dai suna ƙara nana da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta kammala cefanin wannan ɗan wasa saboda za a samu matsala tsakanin ɓangarorin guda biyu. Kuma ƙwarai da gaske Riccardo Calafiori zai ɗauki jakarsa nan ba da jima ba ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ya kama aiki a cewar rahotanni daga sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Mikel Arteta an bayyana cewar ƙwarai da gaske na fatan cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin za ta kammala jefano Calafiori nan ba da jima ba domin ganin cewar ƙungiyar ta mai da hankalinta tukuru wajen ganin cewa ta tunkari karawarsu a wato wasanni da kitifi, musamman wasannin share fage kafin su lissafin tunkarin gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a cewar waɗannan bayanai. Za mu jira mu gani Riccardo Calafiori da Arsenal. Bari dai mu gani, Arsenal suna da kuɗi, su ciro su ne kawai su gagara. Shi sa shugaban magoya bayan ƙungiyar ke cikin takaici dangane lamarin dan wasa Riccardo Calafiori. Mudassir Muktar na Arsenal tun da ya tafiya ya ɓaci ƙwarai da gaske. Shi dai daga ya zo ya bin magana dai ya bin maganan aure, yanzu in aure kar ka damu zan yi, ka kwantar da hankalinka ko da mai da martani wasu manya ba. Kwarai ko da gaske wanda suka yi aure kwanan na ma sun bi sun sama gaban na gama gabas da yamma kudu da arewa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance Arsenal nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Sai Isa mai faci bayani kan Victor Gyökeres ma ya mutu a daidai wannan lokaci. Mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tunda a birnin London muke. Chelsea ta kammala cefano wato dan wasa Renato Veiga, dan wasan da dama shine zai mai gurbin Calafiori a cikin lissafin su. To su sun gama ɗaukar sa ko kun gagar ɗaukar sa dai ce na son ku. Bayani guda ɗaya da ke fitowa daga Chelsea a wannan mataki ya jaddada cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dan wasan ta na baya Marc Cucurella ya samu Nico Williams yake musu to Allah ya zo Chelsea saboda suna buƙatar sa, zai tallafa musu a cewar dan wasa wato Marc Cucurella zai taimaka idan ya zo ƙungiyar a daidai wannan lokaci. To ai matsalar shine irin wannan maganan ba shine ke gamsar da dan wasa ya zo ƙungiyar ka ba. Har yanzu har gobe dan wasa Dani Carvajal na Real Madrid yana bibiyar Rodri yana ce masa ya zo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To Rodri na City ya dage ya dage yana tabinsa. Rodri je City ai kar mutane za ku yi. Ku bar Rodri nan a City kawai zauna. In Rodri je Madrid kar mutane za ku yi. Ku bar shi ya zauna a City sa kawai ci gaba da ƙwallon sa shi ne rufin asirinsa a daidai wannan lokaci. Amma dai Marc Cucurella ya jaddada cewar ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea yana yunkuri domin ganin cewar ya gamsar da wannan dan wasa ya sauya sheka daga Athletic Club ya dangana ƙungiyar ta Chelsea. Ba maganan ya sauya a maganan shine ya rage albashinsa. Chelsea za su iya biyan wannan kuɗin fansa tun da bai ma kai fam miliyan 50 ba a fan. A euro ne kai euro miliyan 60. In ya kai 60 ɗin to euro fam miliyan 50 kenan. Bambancin miliyan 10 ne a tsakani idan ka dubi lissafin yadda yake in kuɗaɗen masu kauri ne. Bayani guda ɗaya a wannan mataki shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba ta da wani shiri na biyan kuɗi na hauka. Shine kawai inda bayanin yake. An bayyana cewa Chelsea ta yi watsi da tayin da ta karɓa daga hannun Al Ittihad kan mai tsaron ragar da Kepa Arrizabalaga kamar da bayanan suka nuna. Mun ka bayanin cewa Real Madrid tana nazarin cefano Kepa Arrizabalaga daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, musamman idan mai tsaron raganta a wannan mataki wato Lunin ya adabo da ƙungiyar ya dangana wata ƙungiya a daidai wannan lokaci. Shi yasa Madrid take ci gaba da nazari domin ganin cewa Ta yi lissafin da yadda ya dace, ta biya kuɗin fansa akan lokaci domin Kepa Arrizabalaga ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, duk da cewar Chelsea ba ta buƙatar sa, ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ko Al Ittihad din a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa kan mai tsaron raga Kepa Arrizabalaga a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. A Liverpool an bayyana cewar babu wani rahoto mai kauri, babu wani bayani a hukumance, ba wani bayanin da zai gamsar da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool na yunkurin ƙungiyar na ganin ta ce fa ne a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Kai malam, dole ka tausaya Liverpool ba, akwai damuwa. Ina ga maka, na ga ma tsakiyar filin nan, ayi cefa ne, ayi cefa ne, a ce me sunan su, Liverpool sun ki, ayi cefa ne, ayi cefa ne, Liverpool sun ci allamfir, ba su zanzancen ba. To Allah ya kai mu kakar wasa mu ga yadda lamarin kawai zai kasance musu. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Akwai furucin ɗan wasan tsakiya da ƙungiyar ta Manchester City Rodri, wanda ya bayyana cewa shi bai damu da kyautar Ballon d'Or ba ko na minti guda. Kuma wannan maganan da ya sa na tunanin cewa ba a ma yin adalci ne gaba ɗaya wa kowa, saboda kyautar Ballon d'Or ta koma na 'yan wasan gaba ne kawai yanzu. Messi da Ronaldo suka tsiyarsa a shekarun da suka gabata. Modric ne kaɗai ɗan wasan tsakiya da ya lashe wannan kyauta a tsakanin Messi da Ronaldo, wanda suka ci wannan kyauta sau 10 sha nawa. Ronaldo yana da 5, Messi yana da 8, sau 13. To a cikin 13 nan shekara 14 suka suna ci, saboda Modric ya ci ɗaya a ciki. To kaga shekara 14 kenan 'yan wasan gaba ne kawai suke lashe wannan kyauta na Ballon d'Or. Sai yanzu da Modric ya lashe wannan kyauta, kaga Benzema ma da ya zo ci a ɗan wasan gaba ci. Da ne zaka ji ana ba da kyautar Ballon d'Or wasu Maldini. Dole to da ne aka irin, yanzu babu irin wannan. Ba za a maka ba, dan wasan gaba ne shine yake da mutane da suke ta hayaniya. Kuma an tashi ba da kyautar ma za a ga maka yan wasan gaba a dan ƙwallon da ake ciwo a bai ƙwallo nawa ya zira. Kullum magana kenan. To ga dai ba a Rodri, dole shi ma ba zai damu, saboda in an tashi ba gaskiya ake bi ba. Za mu jira mu ga lamarin yin da zai kasance ƙwarai dangane da wannan kyauta na Ballon d'Or, wanda ƙwarai hasashen sun nuna cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid 'yan wasan ta guda biyu, wato Vinicius Junior da Jude Bellingham, su ne kan gaba a cikin lissafin. City dai an bayyana cewa a mako mai kamawa ne za ta zauna tare da mai tsaron raganta wato Ederson. Za su tattauna dangane da kontraginsa, kuma za su masa tayin sabon kontragi tare da ƙarin kashi 75 akan kuɗin albashi da yake ɗauka a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Ashe kuna san sa. Ashe kuna san sa, dama hayaniyar banza kuke, kuna so ya tafi gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia. Ashe kuna san sa. To mu tsallake ba a daga City a wannan mataki, mu dangana ɗayan ɓangaren masu jajayen riguna, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Erik ten Hag mai horas da 'yan wasan ƙungiyar an bayyana cewa ya fara lissafin cefano ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG Xavi Simons. Xavi Simons dai ƙungiyar ta Manchester United tana nazarin ɗauko shi ne akan aro, yayin da aka bayyana cewar PSG za ta bar ƙofar ta a buɗe domin ganin cewar United ta ɗauki ɗan wasa Xavi Simons akan kontragi na aro, kuma ta cefano shi a matsayin kontragi na dindindin a kasuwar musanyar 'yan wasa na gaba. Shine abin da City take buƙata, PSG take buƙata. In har United za ta yi ɗaukan sa a wannan aro a wannan kasuwa kuma ta sayi shi akan kontragin dindindin a kakan wasa mai zuwa, to fa ƙwarai da gaske a shirye suke domin ganin cewa sun ci fana da shi. Amma ka san wane yake buƙatar Xavi Simons ɗin a Manchester United? Ruud van Nistelrooy ne ƙwarai da gaske. Dan kasan sun yi aiki tare da PSV Eindhoven ai. Kuma a wannan lokacin gaskiya Simons ya yi bala'i, ina gaya maka. To lissafin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United kenan. Kuma dama idan Ruud van Nistelrooy zai zama mataimakin Ten Hag, dole ne shi ma a bashi dama ya ba da ba'asinsa dangane da wasu 'yan wasa a cikin ƙungiyar, musamman irin wannan lokaci da ake ƙoƙarin farfado da ƙungiyar ta Manchester United. An bayyana cewa sun tattauna da PSG United din a 'yan kwanakin da suka gabata, kuma dai har yanzu babu wani tayi akan teburi, amma ana sa ran nan ba da jima ba United za ta mika tayi domin ganin cewa ta ɗauki Xavi Simons daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. RB Leipzig da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich su ne jerin ƙungiyoyi guda biyu wanda suka kasance tare da United a lissafin ɗan wasa wato Xavi Simons na ƙungiyar ta PSG. Kazalika a United har yanzu an bayyana cewar ɗan wasa Amadu Onana da ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa. To wannan danganawa da ya daga Everton ya rufe musu giɓin da suke tunanin akwai damuwa a kansa. Shi yasa yanzu suke nazarin cewar babu ma amfanin cefanar da wato ɗan wasa Jarrad Branthwaite na ƙungiyar ta Everton. To kaji dai Manchester United, sai dai inda har Manchester United za ta biya kuɗi irin wanda ta biya ta sayi Maguire ko wanda Chelsea ta biya ta sayi Wesley Fofana, shine abin da kacal zai sa ƙungiyar ta wato Everton ta cefanar da waɗannan ko ta cefanar da wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci. To ka dai ji bayani dangane da ɗan wasa Jarrad Branthwaite na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Everton.
Ba a nan nazari na ya ƙare ba ne, ƙwarai da gaske, dan ka sani ina cikin nazari dangane da abubuwa ne ni a kodayaushe. Manchester United an bayyana cewa a wannan mataki ta kulle yarjejeniyar euro miliyan 10 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal dangane da ɗan wasa Willy Kambwala. Willy Kambwala ya bar Manchester United ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal. Amma matsalan a wannan matakin shine to yanzu an bar United ne da Harry Maguire, Victor Lindelof, ɗan wasa Matthijs de Ligt idan ya shigo, ƙwarai ko da gaske, da kuma Lisandro Martinez. Lisandro Martinez da De Ligt ne 'yan wasan da za su dinga buga kullum da kullum. To ko in ka aje su biyu kacal wanda su ne suka fi nagarta tare da taka maka rawa a duk lokacin da kake buƙata, idan rauni ya faru ya za ka yi? Ka saka Maguire, tashin hankali kenan. Ko ka saka Johnny Evans, kaga akwai damuwa ƙwarai da gaske. Ko Lindelof zaka tsoma. Ka san kuma dan wasa Lisandro Martinez dan wasa ne wanda yake fama da raunuka gabas da yamma, kudu da arewa. Babu sauƙi ko na minti guda a cikin lissafin raunukan Lisandro Martinez. Kaga wannan ma abu ne da ya kamata su yi nazari akai kafin su yanke hukunci shin cefanar da waɗannan 'yan wasa ko cefanar da wannan ɗan wasa Willy Kambwala lissafi ne mai kyau. Sai dai kuma idan za su ƙaro wani ɗan wasan baya ne, to falillahi alhamdu, wannan lissafin ya daidai. Shi ma karan kansa da Ligt ɗin, ko da bai samu rauni ba, ko da baya samun rauni ba, akwai hutu, wani lokaci za a buƙaci sauya abubuwa a cikin tawaga. To dole ne United ta dinga sara tana duban bakin gatari a daidai wannan gabar, tun daga shi fatini wato Umar Barada na ƙungiyar ta Manchester United ya kama aiki a hukumance bayan ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Ivan Toney na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Brentford, an bayyana cewar jami'in sa tuni ya bayyana wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford ɗan wasan yana son barin ƙungiyar kuma ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ni dai wannan bayani daga ƙasar Jamus ne fitowa. A yanzu na daina sayan wasu bayanai da suke fitowa daga wasu ƙasashe ba ƙasar Ingila ba gaskiya. Sai dai in daga bakin Fabrizio Romano ne ya gaya maka gaskiya kenan. Saboda mun ji jerin manema labarai daga ƙasashe daban-daban, musamman ƙasar Italiya da Marzio ya zo ci an kori Ten Hag, za a kore shi, mun ji bayani daga kowane ɓangare. Fabrizio ne kaɗai yake kashi 50-50 ne, ana iya sallamarsa, ana iya ajiye shi. Kuma Ten Hag ya zauna a cikin Manchester United. Shi yasa kawai duk waɗannan bayanan ina jin su ne, amma idan muka samu ba'asin daga bakin masu faɗa aji, to ƙwarai da gaske dole mu amfani da shi. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, an bayyana cewa Florentino Perez yana ci gaba da aiki tukuru a wannan lokaci domin ganin cewa ya gabatar da Kylian Mbappe ta hanyar da ya dace. Gagarumin biki ba suka haɗa. An bayyana cewa Florentino ya mai da hankali kan ƙayatar da wuri da kuma shirye-shirye a wannan mataki, kuma suna sa ran cewa mashahuran 'yan wasa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tsofin su za su kasance a wannan filin wasa domin su kalli wannan gabatarwa da za a yi wa sabon fitaccen ɗan wasa a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kamar da bayanan suka tabbatar a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa ƙungiyar ta Real Madrid tana so ne ta shammaci duniya. Tana so ta shammaci kowa da kowa dangane da wannan gabatarwa. Kai, wani irin gabatarwa za su masa nika haka? Mallam, rigunan Mbappe yanzu ma ba samun su ake ba a birnin Madrid saboda rigunan sun yi tsada. Su ba ma tsadan ba saboda ba amma buga don wasu ma an ce sai sun jira nan da makonni 6 kafin su samu rigunan Mbappe. To ba dole su ci riban 800,000 a shafukansu na intanet kawai ba. Ina gaya maka ba a maganan wanda suka sayar ido da ido, wannan shafin intanet kai kawai an ci riban 800,000, euro 800,000. Haba malam. Kuɗi suna inda suke, ina ga maka ana tsiya a Madrid ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ta Real Madrid an bayyana cewa a wannan mataki tana sane da cewa Leny Yoro dole zaɓa nan ba da jima ba tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. United ta yi tayin da Lille take so. Lille tana buƙatar ɗan wasan ya amince da United ne kawai ya sauya shiga zuwa ƙungiyar. Lille tana ta nazari dangane da wannan lamari, amma ɗan wasan ko a gajeren wandonsa, saboda shi ya ce fa idan ba Real Madrid ba sai rijiya kawai. Lissafin sa kenan a daidai wannan lokaci. Madrid fa euro miliyan 40 dan tsaban wulakanci suke san biya. United ta yi tayin 50 in amince da shi. Kuma Lille ita kuma euro miliyan 70 take buƙata, amma duk da haka ta danna zuciyarta ta haƙura da wannan 20 din, ta ce shikenan a biya kuɗin kawai dan wasan ya dangana ƙungiyar ta Manchester United. To za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, amma dai an bayyana cewa Juni Calvert na ƙungiyar ta Real Madrid shine suka saka akan wannan aiki, suka ce masa ya san yadda zai kawai ya kawo dan wasa Leny Yoro gida a daidai wannan lokaci. Bari mu jira mu ganin da wato wannan kasuwa zuwa watan Agusta mu ga yadda lamura za su kasance. David Alaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid an bayyana cewa nan da makonni 2 zuwa 3 zai da fagen daga a cikin sansanin ƙungiyar. Makonni 2 nake buwa, watanni 2 zuwa 3. Kwarai ko da gaske watanni 2 zuwa 3 a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid ake sa ran cewa dan wasan zai dawo fagen daga a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga watanni 2 zuwa 3 kan David Alaba, wanda ya san ƙwarai da gaske cefano dan wasa Leny Yoro damuwa ne a gare shi idan ka duba lissafin yadda yake. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona.
Dani Carvajal ne da a daidai wannan lokaci, kamar da kaji na maka maganar cewar yana ga Rodri kullun ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manta wato Barcelona ko Real Madrid kai afwan. Carvajal kullun yana bin sai dangana Madrid. Sai aka tambayi Lamine Yamal, shi Carvajal din baya ga masa haka ne? Yace a shi ko da yaushe yana Barcelona, babu abin da ya haɗa shi da Real Madrid. Eliasin Awwal ne ce wannan ba'asi ko furcin da a baya dangane da Real Madrid ne yasa ya fara yi masa adawa. Ba adawa da iyawa an banda abinka. Ka rabu da Lamine Yamal kawai, ka bar shi ci gaba da fafutuka a daidai wannan lokaci, yana zira kwallaye irin wanda ya zira a ragar ƙasar Spaniya ko in ci ƙasar Faransa kai a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewar ƙwarai da gaske Lamine Yamal ce yanzu shi ma fa ya san ya girma, ka san yanzu shekarar da 17, ya san shi ma girma, to irin ƙwallon da yake buga ya mun san ka girma. In ga maka Yamal, ai kana ball kamar ta kawai duk sauran hayaniya suke, kai kaɗai kake ƙwallo ƙwarai ku da gaske. Amma dai a wannan mataki dan wasan da yana ci gaba da shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa ne tare da Barcelona, musamman idan aka kammala wannan gasa na cin kofin Euro, wanda ya tabbatar da cewar yana buƙatar ƙungiyarsa ta girgiza wannan kofi, yana buƙatar ƙungiyarsa ta kawo wannan kofi gida domin ganin cewar ya kasance kyauta na musamman da ƙungiyar za ta bashi a matsayin kyautar cika shekara 17 da ɗan wasan yayi. Ronald Araujo a birnin Barcelona, an bayyana cewar ɗan wasan ana sa ran cewar a ranar Lahadin nan zai dawo ƙungiyar, kuma za a zaunar da shi a gwada lafiyarsa a ga shin wai ma menene yake damunsa, menene raunin da yake ɗauke da shi, domin a san yadda za a shawo kan wannan rauni. Kai Ronald Araujo shi ma dai ya zama tsohuwar Vespa ne yanzu ko tsohuwar rediyo ne oho, kullum rauni yake shi ma gabas da yamma, kudu da arewa. Ga abokin zaman sa ɗakin jinya Dembele ya tafi, sun mai gurbin sa shi da Frenkie de Jong. Frenkie de Jong an bayyana cewar ƙungiyar ta Barcelona tana ganin cewar ƙwarai da gaske a wannan mataki ba a masa adalci ba, shi ma gani yake ba a masa adalci ba dangane da rahotanni da suke safa da marwa na cewar ba zai iya buga ƙwallo ba a wato wannan shirye-shiryen tunkaran kakar wasa mai kama. Da ɗan wasan an bayyana cewa ana sa ran ma zai da atisaye ne wai amma 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa, shine tsammanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kan wannan ɗan wasa kamar da bayanan suka nuna a daidai wannan lokaci. To za mu jira mu gani kafin gobe a zo a ce kafar ta ƙara kumbura kamar yadda ni ƙwallo ɗin nan kafafuwa na ma kamar sun kumbura na ga maka. Amma dai suna na ba Frenkie de Jong ba ne, kuma ba ɗakin jinya nake zama ba, kuma ba ɗan benci ba ne ni kamar ɗan wasa Victor Roque na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, dan shi ma fa yanzu kam benci ta kare da shi ƙwarai da gaske. Khalid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ka zo ka ɗauki ɗan wasan ka a daidai wannan lokaci, kai da Anas mutanen jihar Lagos da Muhammad Idris, ku zo ku ɗauki ɗan wasan ku ɗan benci wanda benci ya kare da shi. Dan an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lazio tana shirin yin tayi ne wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a ba mu aro Lazio, a cewar su a ba su aro na kakan wasa guda su saya akan euro miliyan 25 kakan wasa mai zuwa. Abin da suke so kenan. To ya je can ɗin mana ya fi me ya je akalla yana buga ƙwallo, ko ba haka ba? Saboda Allah dai za ku jira mu ga lamarin yadda zai kasance dangane da ƙungiyar. Ban sani ba, yaro mai zamani shi ma da dan benci ne a cikin Barcelona, na ga maka dan benci ne tukuru shi ba. A daidai wannan lokacin mu tsallake Barcelona mu karkare ta ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, saboda mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli Antonio Conte ya ce ba za su sayar ba, ba za su sayar ba, ba za su sayar ba. Ya ce shugaban ƙungiyar ya tabbatar masa da cewar dan wasa Khvicha Kvaratskhelia yana nan a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli har kakan wasa mai kamawa, zai buga ƙwallo a kakan wasa mai kama a Napoli. Ya ce Napoli kuma tana da ƙwarin gwiwa za ta sabunta kontragin ɗan wasa Khvicha Kvaratskhelia nan ba da jima ba. PSG kwakura ba shi sai takaman akwai kuɗi, amma kun gagara biyan kuɗi ku ɗauki wannan ɗan wasa. Kuma wani abun kunya shine shi ma João Neves maganar kuɗin nan ne yana shi dangana PSG. Ana maganar euro miliyan 120, duk da ni ban gamsu wannan ɗan ƙwallon euro miliyan 120 ba ne ƙwarai ko da gaske. Dan wannan ƙwallon da muka ga ya buga a gasar cin kofin Euro, kai shi ma karan kansa ya san bai gamsar ba. Ƙwallon ko iya taka ta bayi ba, ko ni na iya taka ƙwallo da kyau ina fagen daga na ga maka dan jan wuya ne ni a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa PSG tana kallon João Neves da kuma Joshua Kimmich a matsayin 'yan wasa guda biyu wanda za su iya buga wasa a ƙungiya guda tare. To ba an bayyana cewar PSG yanzu za ta mai da hankali ne sosai dan yanzu ta ga cewar ta kammala cefano Joshua Kimmich ya dangana ƙungiyar, musamman nan da 'yan kwanaki kaɗan ake tunanin ƙungiyar ta wato PSG za ta yi motsi dangane da Joshua Kimmich. Kaga Barcelona ta gagar su kuma yanzu suna yunkuri dan su cefano Joshua Kimmich kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. A cikin ba su wato PSG an bayyana cewa za ta zauna tare da jami'in ɗan wasa Julian Alvarez. Daga nan jami'in Julian Alvarez zai tattauna tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City bayan gasar cin kofin Copa America dan su sani shin wai za a sayar musu ne ko yaya. PSG dai an bayyana cewa a daidai wannan lokaci tana matuƙar buƙatar ɗaukan wannan ɗan wasa, amma City ba ta son sayarwa. Ƙwarai Kuɗin ka dai ba shi zai sa ka samu abin da kake buƙata ba, musamman in ɗan ƙwallo kake son saya, musamman irin waɗannan 'yan wasa su João Neves ɗin. Duk kuɗin ka idan ba su kai wani mataki ba za ka iya sayan su ba shi. Duk kuɗin ka ba za ka iya sayan Julian Alvarez ba idan ba City ne ce tana so ta sayar ba. To za mu jira mu ga lamarin da zai kasance a kasuwar ta musanyar 'yan wasa nan da 'yan kwanaki masu zuwa. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattuna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a kuna kake faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.